Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda daga can nesa ya juyo ya kalli Safina ya ce, ba za ki yi haƙuri ba, bye. Ya sake ɗaga mata hannu sannan ya juya da sauri ya bi bayan wasu flowers ya shige cikin gida. Murmushi ita ma ta yi ta tashi daga gurin. Sukaina tana mata magana ta yi banza da ita har suka shige gida. Hizina ce da wasu ‘yan mata biyu da dukkan alamu ya nuna su ɗin bayi ne masu daraja. Ɗauke suke da tiren abinci da kayan marmari. Hizina ta umarce su da su ajiye tiren su fita su jira ta a waje. Bin umarninta suka yi suka ajiye tare da ficewa. Ta tako gaban Munirat da take kuka tana kallon ta. Wani labule ta ja a gefen da Munirat ɗin take zaune. Sai ga wata ƙofa ta bayyana, amma ita wannan ƙofar ba mai raga-raga ba ce. Babban toilet ne ma a gurin mai ɗauke da abubuwa irin na zamani masu sauƙaƙa wa mutum biyan buƙatar shi. Za ki shiga nan ki yi wanka, ki tabbatar kin tsaftace dukkan jikinki saboda akwai duk abubuwan da za ki buƙata domin yin hakan. Sannan ki shirya da kayan da za ki gan su a ciki. An adana su tun kafin ki farka domin ki, cewar Hizina. Ba tare da ta ba wa Munirat damar faɗin dalilin kukanta ba. Durƙushewa ta yi cikin muryar da ta marairaice ta ce, "Mother, ba za ki ce komai in saurare ki ba har sai na tambaye ki. Kina da minti 30 wanka da shiryawa." Hizina ta katse ta tare da ɗaga mata hannu ta juya ta fice. Hankalinta ne ya sake tashi, ta fashe da wani sabon kuka kamar ba za ta sake wani kuka ba bayan wannan. Sannan ta tashi ta shige toilet ɗin ta yi wankan dole kamar yadda aka umarce ta. Ta tsaftace duk wani lungu da saƙo na jikinta ta hanyar yin amfani da abubuwan zamani. Ita kanta ta ji saƙat a jikinta, amma kasancewar zuciyarta a cunkushe yake ya hana ta jin daɗin yanayin. A shirye ta fito ta je bakin gadon ta zauna, ta kifa kanta a jikin fulo ta yi shiru. Can ta ce, "Come please, where are you?" Turo ƙofar aka yi, bata ɗago kanta ba don ta san matar nan ce, wato Hizina. A tunaninta yanzu duk abin da Hizina take mata takurawa ce. Za ki ci abinci yanzu. Waɗanda muka shigo da su ɗazu su ne kawai za su ba ki abinci ki ci idan fa kina so ki rayu. Duk wanda ya shigo kar ki masa magana sai kin gama tare da shi cikin ɗakin nan. Bata ɗago ba bata kuma amsa ba har Hizina ta fita daga ɗakin. Ɗago kanta ta yi tana kallon fruit ɗin da aka shigo da shi. Sai ga hawaye sha saboda tuno shi da ta yi. A wata da kwanakin da suka shuɗe da irin yadda yake hidima da ita yake ririta ta. Najib, sai kuma ta yi shiru tana shishsheƙa. Gaba ɗaya ta rasa yadda za ta misalta halin da take ciki na kewa, ƙunci da daƙilewar tunani. Shiru ya yana sauraron kukan nata. Abinka da mai tsiwa. Barin jikinsa ta yi ta fara dukan ƙirji tana ci gaba da kukan shagwaɓa tana cewa, Dukan ƙirjin shi tayi tana ci gaba da kukan shagwaɓa tana cewa, me yasa ka tafi ka bar ni? Ka tafi ka bar ni cikin ƙunci, ko tunanin halin da nake ciki ba ka yi. Me yasa Najib? Duk abin da take yi yana tsaye ƙiƙam ne yana kallon ta, sai dukansa take yi da hannu biyu. Sai da ya ga ta daina dukan ta sake rushewa da kuka ta afka jikinsa. Sannan ya ɗaura hannunsa ɗaya a gadon bayanta ya shafa bayan kaɗan ya ce, ya isa mana. A cikin kunnenta ya ɗago ta tare da riƙe hannunta suka fara tafiya tana wani ƙanƙame shi kamar an ce mata zai ɓace. Bakin gadonta suka je suka zauna, ya janyo ta jikinta sosai yana share mata hawaye. Yayin da idanunta suka kasance a cikin nasa, shi ma kallon yake binta da shi. Har yanzu dai fuskarsa ba fara'a. Ya fara magana cikin tausasa lafazi. Yanzu faɗa min, me ya hana ki cin abinci? Wasu hawaye ne suka gangaro daga cikin idanunta, ya rintse idanunsa ya ce, "Oh God." A kan lips ɗinsa sannan ya buɗe idanun a kanta yana binta da wani irin kallo. Tashi tsaye ya yi, ta yi saurin riƙe shi ita ma ta tashi, ya kalle ta kawai ba tare da ya ce mata komai ba. Ya fara tafiya tana ƙanƙame da shi. Wajen abincin ya je ya buɗe yana duddubawa, ya ɗauki plate ya ɗeba mata daidai yadda ya san za ta iya cinyewa. Ya kai bakin gadon ya ajiye, ya dawo ya sake ɗaukar mata ruwa da fruit da aka kawo mata. Ya sake komawa bakin gadon, har a lokacin tana maƙale da shi.
Kallon ta yayi da wani irin yanayi a cikin idanunsa da ya sa ta turo baki. Ya yi wannan munafikin murmushin nasa da sai an lura sosai ake ganewa. Ya raba jikinta da nashi ya zaunar da ita a bakin gadon ya zauna shi ma. Ya janyo abincin yadda zai ji daɗin bata. Kallon cikin idanunta ya sake yi tare da buɗe bakin shi kaɗan ya mata alama da ta yi hakan ita ma. A shagwaɓe ta buɗe bakin ya fara bata abincin fuskarsa ɗauke da wannan murmushin. A hankali ya ta bata har sai da ta ƙoshi ya bata ruwan ta sha daidai yadda take buƙata. Ta ture gorar daga bakinta tana hararsa a shagwaɓe. Tsayawa ya yana bin ta da kallo yana jin wani tsananin son ta. A zuciyarsa tamkar ya haɗiye ta don ƙauna. Lumshe idanunsa ya shaƙi numfashi sannan ya buɗe ya kalle ta da wutsiyar idanu ya ga har yanzu wannan kallon hararar take masa. Idanunsa ya mayar kan fruit ɗin ya ɗauko wani ɗan itace mai zaƙi daga cikin irin ‘ya'yan itatuwan ƙasar Rwanda ya maida kallonsa kanta tare da miƙa mata shi saitin bakinta. Ya mata alama da ta buɗe bakinta. Maƙe kafaɗa ta yi ta ce na ƙoshi. Kallon ɗan itacen ya yi ya sake yin wannan murmushin nasa ya kai bakinsa ya gutsuri rabi ya fara taunawa a hankali. Tana kallonsa har ya gama taunewa ya haɗiye ya jefa sauran rabin ma a bakin shi ya tauna. Ta ɗauka yanzu ma haɗiyewar zai yi sai ta ga saɓanin haka. Ya janyo ta sosai tare da riƙe fuskarta da hannayensa ya saita bakinsa ya fara zuba mata taunannen fruit ɗin. Ba shiri ta haɗiye tana ƙwalalo idanu kamar za ta shiɗe. Saboda yau salon bayarwar ma daban yake da kullum. Sai da ya tabbatar ta haɗiye sannan ya sake ta suka ƙura wa juna idanu. A hankali sosai ya ce yanzu ne na san kin ƙoshi rigimata. Sannan ya yi wannan murmushin nasa ya tashi tsaye ya wuce kai tsaye toilet ɗinta yayin da take bin shi da kallon mamakin yadda aka yi ya san inda toilet ɗin yake har ya dawo da ƙofar ya rufe. Yayin da labulen ma ya koma yadda yake. Kwantar da kanta ta yi a jikin kan gadon ta lumshe idanu tana murmushin jin daɗi. Tare da gode wa Allah da ya bar mata Najib ɗinta a raye cikin ƙoshin lafiya. A fili ta ce, me yasa kika kamu irin haka zuciyata? Ya Allah! Ina son Najib, ina ƙaunarsa fiye da wani abun da zan iya misaltawa. Why Najib? Me yasa na so ka irin haka cikin lokaci ɗan ƙanƙani tamkar kai charming ɗina? Ba zan sake wani kuskuren da zai nisanta ni da kai ba domin hakan azabtar da kai ne. I will never let you go. Firgigit ta buɗe idanunta ta sauke su a kansa saboda ruwan hannunsa da ya yarfa mata a fuska. Yana tsaye yana bin ta da wani irin kallon da ya hana ta motsawa a gurin. Balle ta tashi. Bai yi magana ba shi ma ya kama hannunta ya tayar da ita tsaye ya juya. Ya fara tafiya tana biye da shi. Cikin toilet ɗin ya kai ta ya dafa kafaɗunta duka yana kallon cikin idanunta. Ya ce ki yi wanka tunda yanzu ga ni gabanki. Ya ɗaga mata gira. Kunya ce ta kama ta sosai wato duk abin da ta yi yana sane. Kanta ta sunkuyar ƙasa tana murmushi ya sumbace ta a goshinta ya juya ya fice tare da rufe mata ƙofar. Zuciyarsa fal farin cikin kasancewar shi cikin lokaci mafi daraja a rayuwarsa. Lokacin da soyayyarsa da haƙurinsa suke shirin yi masa rana. Lokacin da zai kasance cikin soyayya da yarinyar da ya ɗauke ta a matsayin rayuwarsa. Kanta ta ɗago ta bi ƙofar da kallo tana jin wani azabaɓɓen sonsa. Tana so ta ce masa kar ya gudu ya bar ta fa, amma ba za ta iya ba saboda yanayi na kunya da take ciki. Zamansa a bakin gado kenan ya ji an turo ƙofa an shigo. Hizna ya gani da Ruwain da wata baiwa ɗauke da wani mug mai kyan gaske na gidan sarauta a kan wani tiren azurfa. Da sauri ya tashi ya je ya rungume Hizna cikin farin ciki ya ce I love you mother. Na gode da dukkan alkhairorinki gare ni. Ba zan manta da ke ba. Cikin fara'ar da ta saba ta ɗago shi ta ce you deserve it my son. Fata na a ƙarshe gare ku shine in ga ranar da za ku tsallake tarnaƙin iyayenku. Ranar da daga ita duk wani rigima ba zai canza position na Najib da Munirat a matsayinsu na ma'aurata ba. Murmushi kawai yake yi yana kallon ta, ji yake kamar ita ce mamma saboda gata da taimakon da take masa. Kallon su Ruwain ta yi ta miƙa hannu ga baiwar ta yi magana da yare. Gani ya yi baiwar ta yi risinawa irin ta bayi. Sannan ta miƙa mata mug ɗin ta juya da sauri ta fice. Ruwain ma ya mata jinjinar da suka saba mata ya fice tare da jiranta a ƙofar fita. Don kusan shi ne ya fi kasancewa da Hizna wurin kula da tsaron lafiyarta.
Hannunsa ta riƙo ta ɗaura masa mug ɗin a kan tafin hannun, ya riƙe yana mata kallon neman ƙarin bayani. Sai da ta ɗan yi taku gaba sannan ta dawo baya ta tsaya tana fuskantarsa ta fara magana. Daga yau zuwa kowace rana cikin maƙwabtan yau ɗin zan isar da maganar ku ga ofishin jakadancin Najeriya a Rwanda. Daga can sai a sada ku da iyalanku da ƙasarku. Akwai ƙalubale mai tarin yawa da yake jiranka a Najeriya, domin har yau iyayenka ba su ajiye makamansu ba. Duk da a gurinsu ba kwa duniyar, amma gabarsu tana nan domin ba ku ne sila ba dama, kai ka sani. Mahaifinka shi ya fi laifi mai girma a wannan rigimar. Tabbas farin cikin dawowarka a raye ba zai bar shi ya amince da aurenka da 'yar maƙiyinsa ba. Idan har ya ce zai nuna ƙiyayyarsa mai tsanani ko ya ɗago gabarsa ga iyayenta, su ma a shirye suke. Na san ka san wace ce Munirat a gurin iyayenta da ‘yan uwanta. Soyayyarta ta rufe musu idanu fiye da tunaninka. Mafita ɗaya ce, kar ka yarda ka bar ƙiyayyar mahaifinka ta taɓa Munirat ta kowane irin hali, domin hakan zai saya maka tsanar iyayenta. Ka jajirce ka ba ta kariya mai ƙarfi daga mahaifinka idan kun koma ƙasarku. Abu na gaba kuma, sai da ta yi shiru sannan ta ci gaba da cewa, matarka halaliyarka ce, tana son ka. Hakan zai sa duk umarnin da ka mata ta bi, ba za ta iya saɓa maka ba a wannan gaɓar. Ni Sarauniya Hizna na baka dama a wannan masarauta tawa ka kusanci matarka a duk lokacin da ka shirya wa hakan. Daga yau har zuwa ranar da za ku bar masarautar Moor. Ina da dalilin akan hakan, amma ba zan sanar da kai yanzu ba har sai ranar da za ku bar masarautar. Zan faɗa maka, kuma na san a ranar za ka yi farin ciki tare da samun ƙwarin gwiwar fuskantar ahalinka da duk wata turjiyarsu. Idan ka amince da yau ya zama darenka na farko da masoyiyarka kuma matarka, to ka sha abin da yake cikin mug ɗin nan, rabi a matsayin mafi girman gift ɗina a gare ka, sannan ka ba ta sauran ta shanye ita ma a yanzun. Tunda ta fara wannan maganar gaban ƙirjinsa yake faɗuwa yana tunano girman yin hakan a gurin shi. Dan bai shirya wa hakan a yanzun ba, amma wata zuciyar tana shawartarsa da ya aikata hakan, don ya san duk tsare-tsaren Hizina na nemo ɗorewar farin cikinsa ne. Don haka idan har yana son nasara dole ya bi tsare-tsarenta har zuwa lokacin da Allah zai cika masa burinsa, matuƙar tsare-tsarenta bai saɓa wa.